Hatsabibin kishi, hatsabibin kishi, hatsabibin kishi, hatsabibin kishi, hatsabibin kishi.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin ku mai farin jini, wato Hatsabibin Kishi kashi na shida. Shirin Hatsabibin Kishi yana zuwa muku ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Bishari Production. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Muwaffaq Galari. Sadauki ne ya cillo shi ƙasa, sannan yake cewa, ka sani cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Tun da ka yi tsufan rashin imani, tsufan banza, idan an kai ka gurin hukuma ma ana fito da kai. To yau ka taɓo mara haƙuri. Duk abin da kuke yi ina da labarin shi. Zalunci da zalunci, mutuwa da mutuwa, da ni kuke magana. Zalunci da zalunci, mutuwa da mutuwa, shege kafasa. Ya dinga dukansa har sai da ya ga ya daina motsi. Hankalin Shahida ya yi mugun tashi, tana cewa, don Allah kawu, ka yi haƙuri, kar ka kashe shi. Idan ka kashe shi, anta amarya za ta kashe min mamata. Sadauki yana gidan Alhaji Yakubu a ɗakin Jamila, inda Sadauki yake cewa Jamila, labarinku ya rikitar da hankalin mai tunani. Ko a labarin duniya ban taɓa jin kamar sa ba. Kin zama abar koyi ga matan wannan ƙarnin. Na ji daɗi da rashi da tsanani yunwa ba su sa kin kauce hanya ba, ko kin faɗa hanyar mutane marasa ilimi. Ki rubuta ki ajiye, daga rana irin ta yau insha Allah hawaye ba zai ƙara kwaranya daga idanuwanki ba. Shi ma kuma yaya zan roƙi Allah ya ganar da shi gaskiya. Ta durƙusa tana kuka tana cewa, na gode Sadauki, kai ne mutum na farko wanda ya nuna mana halacci a rayuwar duniya bayan mahaifiyata, tabbas ka cika ɗan halak. Sadauki ya ƙara da cewa, kin manta kin bani yayin da kowa ya hana ni, kin ƙaunace ni yayin da kowa ya guje ni, kika hana cikinki kika bani, ya zaki mamaki don na mai da alheri da alheri? Ni kawai fata na ki daina kuka. Jamila ta ƙara cewa, na gode, shikenan, Allah ya saka da alkhairi. Sha'awa take cewa, to yanzu baba menene mafita? Tsohon Najadu ya ce, za mu koma gurin arnan kan dutse masu yawo da fatari waɗanda ba su san tausayi ba ko imani. Sha'awa da tsohon Najadu yana kwance a ɗaki, duk da ya galabaita ga bandeji a jikin shi sosai. Sai Sha'awa ta miƙe zumbur ta zazzaro idanu take cewa, Sadauki, Sadauki. Tsohon Najadu yake cewa, Sadauki ko ɗan iska, Sadauki ko ɗan iska. Yaron nan bana tunanin mutum ne. Idan na ce ko ifrit ne tabbas ban yi ƙarya ba. Kin san halin nawa ne na gani ba ƙyalewa. Ina wannan yarinyar 'yar gidan kishiyarki, shegiyar yarinyar nan mai sumu-sumu, budurwar kura mai ladabin zamba. Sha'awa ta ce, na gane ta, Shahida kenan. Tsohon Najadu ya ƙara da cewa, tsautsayi yarinyar nan ta haɗu, tsautsayi yarinyar nan ta haɗu, ta yi kyau, ta kuma kili, 'yan matancin ta duk sun fara bayyana. Na kai ta ɗaki, ashe shegen yaron nan ya riga ni shiga ɗakin. Ban san lokacin da ya dinga duka na ba sai da ya ga na daina motsi sannan ya rabu da ni. Sadauki da Jamila da Sha'awa da kuma Yasmin. Sadauki ya kawo Jamila kayan abinci. Jamila ta yi murna da godiya sosai da sosai. Yasmin ta yi tsaki ganin an kawo Jamila wayannan kaya. Jamila ta yi murmushi. Sadauki ya ga rashin tarbiyya ga yarinyar sannan ya ce, wace ce wannan yarinyar? Jamila ta ce, Yasmin ce ‘yarka. Yasmin ‘yar nan gidan da gurɓatacciyar tarbiyya haka? Yasmin ta ce, ka ga malam, ban san ka ba, ban san wane ne kai, ban san wane irin baki ne da kai ba. Ko ka yi kwana 40 baka ci nama ba, in ji haka kawai kai mun mugun baki. To daga kai har ita munafukar ku ci kanku. Sadauki ya miƙe zumbur cikin zafin nama, yayin da Jamila ta kare shi da hannu. Yayin da Yasmin ta riƙe ƙugu cikin girgiza da taunar cingam alamun rashin kunya. Jamila ta ce, ka yi haƙuri, idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Yanzu yadda ranka ya ɓaci ban san irin dukan da za ka yi mata ba. Yasmin ta ce, duka, duka, bar shi ya daka. Ai in baka labari malam, mai duka na a gidan nan sai ruwan sama, ruwan saman ma sai na tsaya. Yayin da ya kukan kura ya cafki wuyan yarinyar ya dinga buga ta a jikin garu, yayin da ya daidai da shigowar Sha'awa tare da maganarta, inda take cewa, Ka nakasta min uba, shine yanzu ma ka zo zaka nakasta min 'yata? Ka san kowace ce ni kake ƙoƙarin ka ja da ni? An ga bana gidan shine za ku haɗu da wannan shegiyar matar, za ku ga bayana kenan ko? Sadauki ya ce, ke, bana sa in sa da mata, bana sa in sa da mata, sai dai na zage kwanji in doki mutum. Kuma ki sani cewa duk wani sharrinki ya zo ƙarshe. Shawa take cewa ƙarya kake. Shawa take cewa ƙarya kake, ni zaki ce a dawa, kowane namun daji tsoro na yake ji, kuma duk wani hargagin ɗa namiji da ƙarfin dantse da ɗa namiji bai taɓa bani tsoro ba. Yayin da ya yi wani hargagi, ita ma ta yi wani hargagi, suka yi wani gurnani kamar za su cinye kansu. Jamila ta shiga tsakiyarsu, kafin Jamila ta farga ya kifar da Sha'awa ƙasa. Yasmin ta taso da gudu za ta kare mahaifiyarta, yayin da ita ma ya yi jifa da ita kan mahaifiyarta, duka suka yi dogon suma. Sha'awa da Mairo da kuma El Yakubu. Mairo tana shafa wa Sha'awa rob na sharri yayin da suka ji alamar shigowar mai gidan. Sha'awa ta ce, maza maza ki haɗa min garwashin wuta a cikin wannan kaskon, ki ɗauko min ƙaton bargo ki lulluɓa min. Yau Sadauki ya gamu da sharrin mata. Idan mai gidan ya zo, ke zaki jawabin nan. Ni kawai nishi zan ta yi ina gurnani, kina fassarawa. Mero ta ce, wani hanzari ba gudu ba, anti. Mero ta ce, wani hanzari ba gudu ba, anti, idan ke naki na makirci ne za mu haɗa da ita fa. Yasmin har yanzu a galabaice take fa. Shawa ta ce, umarni nake baki, ba shawara nake buƙata ba. Maza maza ki aikata abin da na saki yanzu yanzu nan, minti ɗaya. Kafin ga ce me, tuna an haɗa garwashin wuta ga katon bargo, sai kakkarwa Sha'awa take yi a ciki tana rawar ɗari. Yana shigowa ya ruɗe, sannan ya ce, kai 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 kai, me ke faruwa haka? Mero cikin kukan munafunci take cewa, yallaɓai, ban so in saka bakina a cikin abinku na gida na zumunci, ni hadimar ku ce mai muku hidima. Yanzu Sadauki ya zo ya yi musu jina-jina da ita da Yasmin, har ba sa iya magana akan Jamila. Sai ya miƙe cikin wuci, sai ta miƙe ta tare shi cikin wuci. Alhaji Yakubu yake cewa, to bara in je, in ya so ya haɗa da ni duka ya kashe mu gaba ɗaya. Mero take cewa, kai mun aikin gafara, ni kaɗai ya iyaye na suka haifa. Matukar ka je ji maganar nan daga bakina ta fito, to babu shakka kashina ya bushe a gidan nan. Marabata da gawa numfashi kawai. Abinda suka fi buƙata ƙwaya ɗaya ne, shine a tarkata su a kai su asibiti. Daga baya ka ɗauki mataki mafi tsauri domin ya zama aya ga na baya. Yayin da ya fita yana huci kawai, Alhaji Yakubu ya fita yana ta hucin shi shi dai kawai. Mairo da Sha'awa da kuma Jamila. Mairo da Sha'awa suna magana cikin munafunci, a gefe guda kuma Jamila ce take ta addu'a. Inda Sha'awa take cewa, Mairo, wannan ita ce dama ta ƙarshe da ta rage mana a rayuwa. A yanzu Ahmad ya kawo mun wannan saƙon daga gurin Arnan Dutsen Jos. Na zo zan barbaɗa, amma na hango ta tana ta abubuwan nan da ta saba aikatawa, kuma kina gani kin san mugun abu take aikatawa. Don haka yanzu mu sauri muke za mu ji wuce asibiti. Jikin Yasmin ne ya yi tsanani, ko barci ma ba ta iya yi. Ki tabbata kin barbaɗa a bakin ƙofar ɗakin, kuma ki sa ki zuba har a cikin butar da take yin alwala. Ya yi rantsuwa cewa matuƙar idan ta tsallaka bakin ɗakinta kuma ta yi amfani da ruwan, to kashinta ya bushe. Mero ta ce, to anti, ba matsala, zan kiyaye. Inda za mu ga Jamila tana ta karanta Ayatul Kursiyu a fili da kuma Falaki da Nasi da kuma Ƙulhuwallahu, tana shashafe jikinta. Shawa take cewa, sannan abu na ƙarshe, wannan mukullin akwatin gwalagwalai na ce, ki tabbata kin kulle ko ina da ina, ki je banki ki ciro min ₦250,000. Mero ta ce, an gama anti, Allah ya kiyaye, sai kin ganni da safen. Dakto da Sha'awa da Yasmin da kuma El Yakubu a cikin asibiti. Sha'awa tana ta faman kiran wayar Mairo tana ta ji a kashe, yayin da Dakto ya fito da Yasmin a galabaice, ya miƙa mata yarinyar, ya koma kan kujera ya fuskance ta sosai, sannan Dakto yake cewa, ba sai na tambaye ki cewa yarinyar nan ba ta da aure ba, sannan kuma na tabbata yarinyar nan mai nutsuwa ce da ƙarancin shekaru. A tunanina ba ta zama cikakkiyar macen da za a sa ta a jerin manyan mata ba. Yanzu ina baban yarinyar ne yake? Sha take cewa, ya kake mun magana da kuraman baki? Na zo asibiti ne don ka duba lafiyar yarinya, ka yi wasu maganganu waɗanda ba su da amfani. Ko dai ba kai ne likitan ba ne? Dakto ya ce, ni cikakken likita ne, hasali ma Ni medical doctor ne. Abin ne yana da matuƙar rikitarwa, tunda nake aiki ban taɓa cin karo da matsala irin taku ba. Sha'awa take cewa, menene matsalar, doctor? Abin da ya kawo ni nan asibiti ne, ba filin drama ba ko filin wasa ƙwaƙwalwa. Doctor ya ƙara da cewa, mun kai tsawon awa 3 muna yi mata medical check-up, amma result ɗaya ke bamu. In taƙaice miki dai bayani, wannan yarinyar dai ba wani abu ba ne yake damunta illa ƙwayar cutar ƙanjamau. Nan take Sha'awa ta miƙe ta ci kwalar likitan ta girgiza shi, sannan ta ce, ƙarya kake yi don ubanka, kai ba likita ba ne ba, ka fi kama da likitan dabbobi, ka fi kama da likitan dabbobi ko kaji. Ya za ka kalli wannan yarinyar 'yar shekara 11, 12, sannan ka buɗi baki ka ce mana tana da ƙwayar cutar ƙanjamau? Ko dai fayil ɗin Shahida ka ɗauko, 'yar kishiyata? Dokto ya ƙara da cewa, wace ce kuma Shahida? Ai ban santa ba. Sha'awa ta ce, za ka santa tun da bakin ku ɗaya da uwarta, wallahi sai na yi ƙararka. Yayin da za mu ga shigowar Alhaji Yakubu yana magana kai tsaye yana cewa, ƙara? Me ya kawo maganar ƙara a gurin neman lafiya? Ko yana cikin gurɓatattun mutanen ne masu yi wa matan aure maganar banza idan sun zo neman lafiya? Sha'awa take cewa, ba gare yi mun maganar banza ba ma da irin maganar da yake gaya mun. Dakto ya ce, malama cika min riga, cika min riga, malama cika min rigata. Kai ya kamata na yi magana da kai tunda kai ne namiji mai hankali. El Yakubu yake cewa, ina sauraron ka, me yake faruwa? Dakto yake cewa, abinda sakamakon bincikenmu ya nuna mana shine bai wa mahaifiyarta daɗi ba. El Yakubu yake cewa, dakto, to wane irin sakamako ne wannan? Dakto yake cewa, sakamakon shine an samu yarinyar nan da cuta mai karya garkuwar jiki. Alhaji Yakubu yake cewa, HIV kenan, HIV a jikin ƙaramar yarinya 'yar shekara 11. Sha'awa take cewa, tambaye shi dai tun da kai namiji ne, ba zai zo maka da rainin hankali ba. Dakto ya ce, shi ciwon HIV ba sai mutum mai shekaru da yawa ba ko kuma mace mai yawo ba. Shi ciwon HIV ana iya ɗaukar shi ta amfani da abubuwa kamar haka: reza ko haɗuwar jini ko brush ko kuma aska ko a jikin uwa ko uba, wato jinsi za a iya haifar ɗa da shi da kuma sauransu. Sha'awa take cewa, sharin da ka bullo da shi kenan, kana nufin yawon iskanci muke yi? Alhaji Yakubu ya ce, ki saurara Sha'awa, don a kuɓuta daga cikin zargi, mu samu nutsuwa a cikin zuciyoyinmu, ya kamata a auna mu ɗaya bayan ɗaya. Dokto ya ce, yauwa, haka ake son wayayyun mutum, zo mu shiga a fara. Yana shiga Sha'awa ta fara rarraba idanu. Yayin da suka fito Sha'awa ta ce, yaya sakamakon ya ba da? Dokto ya ce, ya nuna shi cikakken mai lafiya ne, sai dai hawan jini da yake damunsa sakamakon rashin samun kwanciyar hankali. Ita ma aka duba sai aka ga bata da shi. Dokto ya mamaki yake cewa, ku kenan a cikin gidan naku ko kuma akwai wasu? Sha'awa take cewa, a'a, ba mu kenan ba, akwai kishiyata da ‘yarta, kuma na fi tunanin a jikinta aka samu wannan ciwon ma. Wallahi ƙara zan kai ta, ba zan yarda ba. Dakto ya musu bayani na nutsuwa, ya kwantar musu da hankali, ya ce a zo da kowa da kowa na gidan a duba sai a gani. Cikin gidan Alhaji Yakubu da Sha'awa da kuma Mairo. Mairo tana harhaɗa kayan Sha'awa da kuɗinta za ta gudu. Mairo take cewa, shegiya, gara ni ma na ɗebi iya bakin rabona, tunda tsohon nata gashi can a kwance ba lafiya. Gwara in je in sayi gida na lallaɓo Jibo mu yi aure, domin idan ya gani da kuɗi na san zai aure ni. Ta yi leƙe-leƙenta ta tattara kayan 'yan komatsanta da duka abubuwan da za ta tattara, sannan ta fice. To jama'a masu sauraro, daga haka ne muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Hatsabibin Kishi. Duk da dai Bahaushe ya ce laifin daɗi ƙarewa. Ku tara da mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Bishari Production. Bishari Production ta shirya muku ƙayatattun labarurruka masu ban nishaɗi, ban tausayi, gami da ban al'ajabi. Sunana Muwaffaq Gallery, bisalam.
Hatsabibin kishi, hatsabibin kishi, hatsabibin kishi, hatsabibin kishi, hatsabibin kishi, hatsabibin kishi. Hatsabibin kishi, hatsabibin kishi, hatsabibin kishi, hatsabibin kishi.
Hatsabibin kishi, hatsabibin kishi.